Duk mutumin da ya kai shekara 15 balagagge ne, da shi da uwar shi da uban shi duka kowa an buɗa mai fayil kin shi, ana rubuta mashi. Don haka akwai da yawa daga cikin jahilai wanda kallon suke in yara, musamman 'yan mata. Sai mace ta kai shekara 20 har yanzu gani take 'yar karama ce ita, saboda wata tsohuwa tana zuga ta, tana haba ku kyala Atika, ƙyale ta, ana suna zuga ta. Da kuma ta ita ganin wai 'yar karama ce ita, ita kawai bata san yanda ake rubuta ma uwarta zunubi ba da lada, ita ma haka ake rubuta mata. Sai ta ɗora wasa da ibada. To duk musulman da ya balaga, daga cikin alamomin balaga akwai hutowar gashin hamata. Ko baka kai shekara 15 ba, in dai gashi ya fito ma a hamata, to albishirinka, kai balagagge. Daga cikin alamomin balaga akwai hutowar gashin mara. Har da ka kalli mara ka gashi a kewaye, to kai balagagge ne, wannan alamun balaga ne. Daga cikin alamomin balaga akwai bajewar murya. Wannan kuma ɓangaren maza banda mata. Su maza in suka balaga muryarsu tana bajewa. Ka je na hira yana wo wo. To shi yasa ai iyaye ma suna gano ɗansu ya balaga da wannan. Da sun zo sun kaji cikin ɗaki ana gumza, sai su ce to awwal an riga an kai lokaci ke yana sun san ya balaga ke. Yana cikin alamun balaga. To ita kuma mace cikin alamun balaganta akwai ta fara al'ada. Ko shekara 9 al'ada ya fara zo mata, to balagagga ce, ta da uwarta duk ɗaya wajen Allah. Ko kuma mama ya fito mata, ta ga 'yan maman nan ya ɗan fara bayyana, to ita balagagga ce a lokacin. Ko kuma ita ma ta kai shekaru na balaga, shine shekara 15. Wannan shekara 15 da mutum ya kai shi ba kwankwanto ya shiga layin balagaggu. Don haka azumi yana zama wajibi akan musulmi mai hankali balagagge. In ɗan yaro ne azumi ba wajibi bane akan shi, amma in ɗan musulmi ne ana son ya koya, a ɗora yi mai tirena tun yana ɗan shekara 7 ana sanya shi. In ka ga zai sha wahala sai ka ba shi kunu ya sha, domin Allah bai tilasta shi ya azumi ba. Domin akwai iyaye wanda suke azabtar da yaransu, ɗan ƙarami amma sai ya kai shi, ana wallahi mamma na ga yana ai sai ka kai shi. To in bai kai shi ba, shi ya kai shi ba, a ga akwai matsala, ka cuce shi. Don haka ɗan yaro ƙarami yi mai tirena abu ne mai kyau. Uwaye masu hankali masu kiyaye addini dole su ma ne su saba ma 'ya'yansu da ibada. Domin za ka ga wata mace shekarar ta 20 har da ma ƙari, amma kullum sai an yi rigima da ita wajen ta azumi. Ke Maimuna, yau ma baki ɗauki azumin ba? Mamma yin banza, wai bata ɗauka ba yau ma. Dibi take ta wata 'yar jaririya ce. Ko kuma kaga ana fama wai ta yi sallah, ta yi sallah, ta kai shekara 20, wai sallah na wahalar da ita wai har yanzu. To wannan yawanci sakacin iyaye ne. Manzo Allah cewa ku sa 'ya'yanku su ɗora yin sallah tun suna 'yan shekara.